أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ‘yan uwa masu albarka, muna ƙara jaddada ta'aziyya ma juna da kuma rarrashi ga juna akan rashi da muka samu na babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Akwai wani abu mai muhimmanci. Wannan abu mai muhimmanci shine alkawari da muka ɗauka ma Allah. Alkawari da muka ɗauka ma Allah. Mun ɗauka ma Allah alkawari cewa ba za mu taɓa bari ba, ba za mu taɓa zuba ido ba a halin rayuwan Dr. Idris Abdulaziz da bayan mutuwansa, ba za mu taɓa bari a taɓa mutuncin wannan da'awar tasa ba. Wannan alkawari ne muka ɗauka ba ma kanmu ba, ba ma shi Dr. Idris Abdulaziz ba, ma Allah muka ɗauki wannan alkawari. Kuma muna so mu ci gaba da bauta ma Allah da wannan alkawari har zuwa ran da za mu je mu sadu da shi Allah a madakata. A sanin kowa ne, a lokacin da Dr. Idris Abdulaziz yake raye, an samu wasu matsaloli wanda aka samu wannan bawan Allah Usman Giyaɗe yake fitowa ya masa karan tsaye, ya faɗi maganganu na san ransa, wanda daga cikin maganganun da ya faɗa, wanda ko da bayan mutuwan Dr. Idris Abdulaziz ba za mu manta da wannan magana ba, kuma duk abin da zai yi ko na ta'aziyya ko kuma na nuna wani alhini akan rashin Dr. Idris Abdulaziz, kai tsaye muna ɗaukan ta tsuran munafurci ne kawai saboda kar a ce bai yi ba. Zunzurutun munafurci ne duk abin da Usman Giyaɗe da ku ga yayi da sunan wai yana nuna alhini na rashin Dr. Idris Abdulaziz, wallahi munafurci ne. Me yasa na ce haka? Saboda tun Dr. Idris Abdulaziz yana raye, rubutu yayi a lokacin da Dr. Idris Abdulaziz ya yi wa malaminsa raddi, rubutu yayi yake nuna cewa ashe gata aka yi ma Dr. Idris Abdulaziz na kama shi da aka yi, da tsare shi da aka yi, zaunar da shi a prison da aka yi, duk wani abu na wulaƙanci da gwamnatin jihar Bauchi ta masa a wannan lokacin, Usman Giyaɗe ce ashe gata aka masa. Ya ce ashe gata aka masa. To kun ga ba za mu taɓa mantawa da wannan ba. Don haka koda daga baya ya zo yana wani nuna alhini, wannan munafurci ne kawai irin wanda ya saba. Abu na gaba wanda ita ce musabbabin yin magana na a daidai wannan lokaci shine tashi na daga bacci ke da wuya, sai na ci karo da wata rubutu da shi Usman Giyaɗe ya yi, wanda rubutun da ina kyautata zaton, ban dai ga lokacin ba, amma ina tsammani in ba cikin dare ya yi rubutun ba, to da safen nan ya yi ta. Rubutunsa ya gina rubutun ne akan abubuwa guda uku. Na farko, ƙabbarori da aka ji wanda ba ƙabbaran liman ba a wajen sallar janazan Dr. Idris Abdulaziz. Na biyu, a magana akan abin da ya shafi wai an ga ruwa yana fitowa daga kabarin Dr. Idris Abdulaziz. Na uku, magana akan cewa wai wasu sun ce tun da Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, to ba za su sake yadda da maganan wani malami ba. Kafin na yi magana akan na farko, bari na fara akan guda biyu na ƙarshe, domin duk saɓaninmu da kai za mu maka adalci. Duk wata ƙiyayya da kake yi da mu, mu ba ma ƙiyayya da kai, ba ka ma gabanmu. Duk wata gaba da kake yi da mu, ko kake yi da malaminmu, ko kake yi da da'awarsa, ba za ta hana a lokacin da ka yi magana wacce ta dace da adalci a ƙarfafa ka akan wannan, a kuma maka adalci, a tabbatar da adalci akan maganan da kai ba. Ba zai hana mu wannan ba. To Usman Giyaɗe, maganganu da ya yi guda biyu na ƙarshe kafin na farkon, cewa an ga ruwa yana bulbula a kabarin Dr. Idris Abdulaziz. To wannan magana, magana ne da ni ban magani ba gaskiya.
Ba idan na ce bai fito ba, lokacin ni ba na cikin nutsuwan da zan tabbatar da ma ruwan ma ya ma fito ko bai fito ba. Kuma fitar ruwa a kabari, in ya tabbata ya fita, ba akan Dr. Idris Abdulaziz aka fara ba. Mun shasha kai gawawwaki ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ka samu sai an yashe ruwa ake tsoma gawa. Kai wani gawan ma kana sawa, kafin ma a rufe kabarin ruwa zai zo ya sake cikawa. Kafin ma a rufe kabarin ruwa yake zuwa ya sake cikawa. To kaga ko da ruwa ya bulbulo a kabarin Dr. Idris Abdulaziz, wannan ba wani abun mamaki bane, ba wani abun yayatawa bane, domin ya bulbulo a kabarin wasu ma. Abu na biyu shine maganin da ya cewa wai ya ga wasu suna cewa tunda Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, yanzu babu malamin da za su sake ɗaukan maganarsa. To in har ya tabbata akwai waɗanda suka yi wannan magana, lallai wannan magana ta su kuskure ce. Kamar yadda kuke kyautata zaton Dr. Idris Abdulaziz yana faɗa muku gaskiya, ku sani Allah ne ya ɗago muku shi don ya gaya muku wannan gaskiya. Haka kuma bai kamata a munanta ma Allah zaton cewa ba zai sake ɗago wani malamin da zai zamo mujaddadi ya faɗi gaskiya kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz ya faɗa, ko ma ya faɗi abin da shi dakta ya faɗa ba. Lokacin da Malam Ja'afar yake raye, mutane da yawa, musamman a garuruwa na gefe-gefe ko ƙasashen gefe-gefe, ba su ma san Dr. Idris Abdulaziz ba. Allah ya ɗauki rayuwarsa. Lokacin da Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria yake raye, mutane da yawa ba su ma san Dr. Idris Abdulaziz ba. Wasu kuma sun san Dr. Idris Abdulaziz ne ta bakin shi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Allah ya zo ya ɗauki rayuwansa. To haka nan Allah ya ƙara girmama lamarin Dr. Idris Abdulaziz bayan waɗannan bayin Allah. Ya ɗago muku shi, ya faɗa muku gaskiyan da kuke so ku jin. Ya ainihin jaddada tauhidi, irin aikin da su Usman Giyaɗe suka gagara yi. To yanzu shi ma Allah ya ɗauki rayuwansa. To haka nan muke ƙara kyautata ma Allah zato, domin rahama ce daga cikin rahamomin Allah ya ainihin haɗa ku da wanda zai gaya muku gaskiya a lokacin da kuka kauce, ya dawo da ku a lokacin da kuka samu zamiya. Rahama ce daga cikin rahamomin Ubangiji. Allah kuma mai girma da buwaya ya ce, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani, kar ku ɗebe tsammani, kar ku cire rai daga samun rahaman Allah. Don haka kar ku ɗebe tsammani, ku zuba masarautan Allah ido kawai. Allah zai iya kawo mana kaman dakta ko ma wanda ya fi shi, ko a cikinmu ko ba a cikinmu ba, ko a kusa ko a nesa. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ai a Kano yake, Sheikh Muhammad Awal Adam Albani a Zaria yake, Dr. Idris Abdulaziz a Bauchi yake, Sheikh Giro Argungu kun ga gashi ma a can garin su Argungu. Kowa Allah yana ɗago shi ne a lokacin da ya so kuma a wajen da ya so. To a maganan da nake so na yi a daidai wannan lokaci, wacce ita ce maganan da shi Usman Giya ɗaya faɗa na farko, shine wai an yi ƙabbarori, haka ya rubuta, wai ƙabbarori, an ji ƙabbarorin da ba na liman ba a wajen janazan Dr. Idris Abdulaziz. Haba Usman Giyaɗe, na farko kai baka je janazan nan ba, in kuma ka je to tabbas ka ji wannan ƙabbaran, sai dai ƙiyayya da baƙar hasada ta sa ka gagara faɗa. In har ka je janazan Dr. Idris Abdulaziz ka ji wannan ƙabbarori da aka yi, wanda duk wanda ya ji wannan ƙabbarori guda biyu da aka yi, ƙabbara ne ma ba ma murya irin na baƙin fata ba. Ni ina daga cikin mutanen da suke da fahimtan cewa wannan maganin bai kamata a fito a ta tattaunawa a kan shi ba, saboda kar ya zamo kaman muna wani abu ne irin yadda 'yan ɗariƙu suke yi, amma ba wai dan bai faru ba. Shi yasa tun da Allah ya ɗauki rayuwar Dr. Idris Abdulaziz, muna nan aka yi sallan janazan, muna sahun gaba, duk abin da ake faɗan mun ji, amma ni ko layi ɗaya ban taɓa rubutawa ba, ko kalma ɗaya ban taɓa faɗa a social media akan wannan ba, tare da cewa na ga mutane da yawa sun yi magana akan wannan, kuma abin da suka faɗa gaskiya ne. Amma Usman Giya ɗaya ce wai ya kore saboda baƙar hasada da baƙar ƙiyayya, saboda baƙar hasada da baƙar ƙiyayya. A wajen sallan janazan Dr. Idris Abdulaziz ɗin nan akwai Professor wa yake da suna Zubairu Madaki, akwai Dr. Ibrahim Disina, akwai Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Ko ba gane ba ne? Akwai malamai, manyan malamai na cikin garin Bauchi, wanda kusan duka waɗannan malaman 'yan uwanka ne, 'yan izala, kana tare da su, ka tambaye su mana an yi ko ba a yi ba. Kuma wannan ƙabbarorin da aka samu a wajen rasuwan Dr. Idris Abdulaziz, a wajen sallan janazansa, kabbarori da aka ji wanda ba kabbaran liman ba, waɗannan kabbarori waɗanda ba liman ba ne ya yi su, wanda waɗannan kabbarori har suka ruɗa mamu, kabbarori ne da mamu sun ji su har ma su ma suka amsa sun zata kabbaran liman ne. An yi su kusan so biyu ko so uku. Duk wanda ya yi sallan janaza na Dr. Idris Abdulaziz, musamman sahun farko, na biyu, na uku, dole ya ji wannan kabbaran. Waɗannan malamai ‘yan uwanka ‘yan izala da na ambata suna wajen, sun ji wannan kabbarorin, su su fito su ƙaryata mana. Sai kai da baka wajen, saboda baƙar ƙiyayya, saboda baƙar hasada, ya mutum ma ba za ka bar shi ba. Yanda ba za ka bar shi ba, tunda baka da mutunci, ba za mu barka ba. Ba za mu barka ba. In ka jahilce mu ma za mu jahilce ka. Ka fito ka karantar da abin da zai amfanar da al'umma, ba wai hasada wa matattu ba, ba wai hasada da nuna ƙiyayyanka akan mutacce wanda yanzu baya nan, baya raye, baya ma ta kai. Kuma insha Allah tashi ta yi kyau, tashi ta yi kyau. To ba za mu taɓa ɗaga maka ƙafa ba, ba za mu taɓa ɗaga maka ƙafa ba. Daga cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz makusanta, ni dai ban ga wani wanda ya fito yi magana bayan ni yanzu da nake yi akan waɗannan kabbarorin ba. Duka mun ja bakinmu mun yi shiru, ba wai dan ba mu ji ba, ba wai dan ba mu ji ba. Amma Allah shaida ne, ni ina cikin wanda ma na bi wannan kabbaran na maimaita bisa kuskure har so biyu, saboda na zata kabbaran liman ne. Duk mun ji. Kuma duk wanda ya ce maka ga yanda kabbaran ne fito, kowaye maƙaryaci ne. Wasu sun ce daga masallacin Malam Tijjani ne, ƙarya ne. Wasu sun ce waɗanda suke sama ne, waɗanda suke sama dai 'yan jarida ne, shooting suke yi. An tambayi waɗanda suke wajen, sun ƙaryata, ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka ga wajen da kabbaran nan ya fito, kowane ne maƙaryaci ne. Kabbara ne wanda muryan ta saba wa muryan liman, murya ne da ya saba wa muryar liman. Malam ya usama da shekaru aru aru, mutane suna bin shi sallah, sun san shi, sun san muryan shi. Da haka Usman Giya da kai kana can gefe kawai ka zo ka hau ƙaryatawa saboda bakar hasada da bakar ƙiyayya. Alhamdulillah, tun a cikin rubutunsa ya ce wai da a ce hasada ne, to ai hasadan ne, ai hasadan ne, ai hasadan ne. Wala kana da abun mamaki, Usman Giyaɗi, kana da abun mamaki. To wala alƙawarin da muka ɗauka ma Allah shine babu wanda ko bayan Dr. Idris Abdulaziz bayi nan zai taɓa shi ko zai taɓa da'awarsa, wallahi mu rabu da shi, babu shi. Wannan ina so na bauta ma Allah da wannan tunanin. Kuma duk abin da kuka ga Dr. Idris Abdulaziz yake yi kuka tsane shi, wallahi tallahi ku ɗauka ma ya muku da sauƙi. Dan da shi kaɗai yake yi, yanzu kuma waɗanda suka ɗauki ɗamaran yi sun kai mutum 1000. Don haka aiki ne akan ku ja, aiki ne akan ku ja, wallahi aiki ne akan ku ja. Shi Dr. Idris Abdulaziz wasu abubuwan ma saboda girma ya kama shi yana ɗan ragewa, yana ragewa. Mu kuma masu shekaru ne daidai matasa, wallahi in Allah ya yarda duk wata saƙon da ta fito insha Allah da mu isar, wallahi da mu isar. Yawwa, ka je ka karantar da mutane abin da zai amfane su, ba ka zo ka ta hasada ka dinga nuna ƙiyayya a fili ba. Don haka al'umma za mu dakata a nan. Magana ne da Usman Giyaɗe ya yi saboda waɗanda suka hau wannan live ɗin daga baya. Usman Giyaɗe ne ya yi magana, yana nuna cewa wuce gona da iri ne, guluwi ne, cewa wai an samu wasu ƙabbarorin da ba na liman ba a wajen janazan Dr. Idris Abdulaziz. Ashe mutuwan Dr. Idris Abdulaziz, kai Allah ya yi ma Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum albarka. Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya ce maƙiyan malam ba su ji da daɗi ba, ashe Usman Giyaɗe yana cikinsu. Ashe Usman Giyaɗe kana cikin waɗanda Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yake magana a kansu, waɗanda ba su ji da daɗi ba sakamakon mutuwan Dr. Idris Abdulaziz. Ashe kana cikinsu, aniyarka ta bi ka, amma in ka faɗa muna daidai da kai, muna daidai da zamaninka. Muna daidai da zamaninka. Muna daidai da zamaninka. Da haka magana ya yi wai guluwi ne, alhalin duk waɗanda suke wajen, musamman kai 70% na waɗanda suka yi sallan janazan Dr. Idris Abdulaziz sun ji wannan kabbarorin. Ban ma taƙaita akan wai sahun gaba ba. 70% sun ji wannan kabbarorin. Kuma waɗanda suka yi sallan janazan Dr. Idris Abdulaziz, ku fito ku ƙaryata ni cewa ba a ji wannan kabbarorin da ba kabbaran liman ɗin ba. Usman Giya da mahassadi ya fito ya ce wai yana siffanta abin da guluwi, wuce gona da iri. So kace yi an yi abin a ce ba a yi ba? Ashe ba za ka karantar da mutane su faɗi gaskiya wai ka karantar da su su yi ƙarya ko su ɓoye gaskiya? An yi a ce ba a yi ba? Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Zan dakata a nan. Abinda Usman Giya ɗaya yi hasada ne. Dama ya faɗa ya ce da a ce hasada ne. Kuma in yayi, wallahi da mu mayar masa da martani kawai, shine gaskiyan magana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.